Sai sa ka ga ne Allah, na ce na gode ma Allah da shugaban ƙasa ya ce duk wani police da yake tare da wani babba an ya koma daji. Yanzu abin ya masa zafi har suka fito suka, ina kallon wannan zaman da suka yi a majalisu, sai da suka yi zaman kawai don wannan abin da shugaban ƙasa yi. Wai shi Ningi ne ko ya ce, wai yau da safe na tashi, wai da na tashi kawai sai aka ce min wai orderly ɗina da nake tare da shi tun yau kusan shekara 6, wai an ce wai ba zai bi ni ba. To in haka ne ni ma ba zan ma je zaman ba. Me ya nuna maka? Ashe dama can suna tsare ne saboda wannan mutanen da suke tsare da su. Amma inda ce wannan abin da kaga wannan abin da shugaban kasa yi, to ina tabbatar maka da cewa ai sa ce NLC nan kare ne da ba ta cizo sai ihu. Inda tana cizo, tun da ake wannan abin yau shekara na.
Amma fa shugaban ƙasan nan da ya bada wannan oda, shine ɗansa da ya haifa, wanda shi ba zaɓaɓɓen ɗan majalisa ba, ba zaɓaɓɓen gwamna ba, ba zaɓaɓɓen ba na ɗan minista ba, aka ba shi jami'an tsaro masu yawa.
Ai mu A'a, kafin wannan batun ya fito shine aka yi wannan kuma kaga ita wannan wayan da kake gani tana da matsalanta daban.
kuma shi amma ya ce Oh, kai kana ganin abin da aka
Wannan abu an je an ɗauko ta ne lokacin da yake wannan tafiye-tafiyen nashi.
A'a, tsaya tukuna, tsaya tukuna, tsaya tukuna.
A tun da aka gama
Wole Soyinka ya fito ya je wani hotel ne ya Ya faɗi wannan labari.
Wole Soyinka. Wole Soyinka.
Kai kuma yanzu kana ƙoƙarin ka kare gwamnatin da take cewa a janye a janye jami'an tsaro daga ministoci da gwamnoni waɗanda jama'a suka zaɓa.
Ban kare ta ba, ba na kare ta. Ba na kare ta. Ni nan inda a lokacin Ni lokacin da shi professor ya yi wannan magana, sai da na zo na capturing wannan, na sharing, na ce eh, in ana wannan yaƙin da gaske ne, ai hatta shi ma dan shugaban kasa shi ma a janye mashi.
Shi sai yi wane ne ya zaɓe shi?